Sannan in akwai wani wanda ya ce na fito fili karara na ce Matawalle ne ya cancanta, na ba shi miliyan 1 duk inda yake.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, kamar da muka shi musulunci ya tanada, muna ma Allah maɗaukaki sarki godiya mai kowa mai komai. Wannan tambayar da kamman shine maganar transition committee. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abinda nake so ka gane shine, tun da muka kafa ƙungiyar wake da shinkafa, babban makasudin ƙungiyar kafa wannan ƙungiya ta wake da shinkafi shine cancanta. Cancanta ita ce dalilin da ya samu ka ga cewa ya kamata abubuwan da yake faruwa a jihar Zamfara tun muna Old Sokoto, duk wanda ya Zamfara ya san cewa wake da shinkafa ta kawo, ta yi tasiri. Dalili kuwa shine faɗakarwa da wayan ma mutane da kai da kuma ƙalubalantar waɗanda 'yan takarkarin da aka tsaye muna ba tare da mun amince da su ba. Kamar yadda na ce tun farko, rubabbin 'yan takarar da aka tsaye da su a APC, wanda mu muke ganin cewa wannan bai dace ba kuma bai yi daidai ba, sannan ba mu amince da shi ba kuma mu yarda da wannan ba. Shine makasudin kafa ƙungiyar wake da shinkafa. Sannan me ake nufi da wake da shinkafa? Abinda ake nufi da wake da shinkafa shine duka cikin fati PDP, APC, APGA, duk wani abu da yake cikin wata siyasa da aka yi marajista a Najeriya tana cikin wake da shinkafa. So abinda muke magana, sak ɗin da ake magana ita ce muke magana a kai da sauransu. So dalilin da yasa muke, sannan kuma idan har cancanta ba ta sa Lawan Dr. Lauda Lawal Dare ba, cancanta ta kawo shi gwamna, shi kuma ya ga dace cikin cancantan nan ya zaɓo waɗanda suka cancanta. Ina ɗaya daga cikin waɗanda yake ganin sun cancanta a jawo ni a sa ni cikin wannan kwamiti. So ni abin da kawai zan iya ce kenan. Sannan magana kwamiti na, ba zan so mu yi wani magana sosai ba game da magana kwamiti, don kwamitin da nake kwamiti ne na security. Kwamitin security kuma ba kwamiti ba ne wanda za a zo social media ko a zo wani TV ko a zo waɗansu abubuwa ana maganar su, saboda waɗansu abu ne wanda suke totally ya kamata tun daga farkon a meeting dinmu har ƙarshen meeting dinmu, in dai ba chairman ba, kai ko chairman wanda yake ciki bai kamata a ce ya buga wata magana wadda take cikin kwamiti. So ban son mu yi magana a magana security na wannan kwamiti, don wannan kwamiti ɗin da aka yi, abinda muke gani, idan har Allah ya sa mun zauna mun yi aikin da ya dace a cikin wannan kwamiti na security, to insha Allah gwamnatin Lawan Dare ta za ta ɗore kuma za ta yi nasara. Idan aka samu problem, aka samu akasi,
Ba mu tsaya muka yi aiki tsakanin da Allah ba, muka kawo son zuciya, muka yi abin da bai dace ba, to tun daga farko wannan issue zai samu matsala wanda ba mu fata. Saboda haka maganar kwamiti na security na wannan Zamfara, sa ni ciki, a waɗanda suka ga ya cancanta su sani sun sani, kuma dan zo in yi aiki tsakani da Allah da kuma irin abin da na sani a cikin aikin security na jihar Zamfara. Za mu ba da gudunmawa 100%. Za mu ba da gudunmawa, duk wata gudunmawa da ake nema wadda mu muka sani, wadda Allah ya sanar da mu, to za mu bayar. Don magana issue din security na Zamfara ba issue ba ne wanda ko a ce yau kai general ne ko kuma inspector general of police ko kuma wani wanda kai, issues ne na magana sirrin sanin menene problem din Zamfara, wanda ya zauna cikinta, wanda ya san abin da ake ciki, wanda aka yi da shi, wanda ya sani, wanda ya san da waɗanda ake tunani, to su ake magana. Amma don mutum ya karanta, idan yau ya zama the most brilliant intelligent person wanda ya san security, idan bai san problem din issues din Zamfara ba, ba zai iya bada contribution wanda ya kamata ba.
Fiye da abin da ake magana, don waɗansu issues ɗin da suke cikin Zamfara wanda suke tada hankali da waɗansu ingredients ɗin, waɗansu 'yan abubuwa ne kaɗan wanda sirrin su idan aka buɗe su, aka gaya ma wanda ya kamata yi su, aka yi su, za a samu zama ba tare da an yi tunanin wannan kashe muggan kuɗi a cikin wannan jiha kamar da aka ci gaba da kashewa ba, insha Allah. To alhamdulillah, ai issue ɗin abin da nake son kowa ya sani, shin kafin mu ƙirƙiro ƙungiyar wake da shinkafa, ina nake? Me a position ɗina? Ni permanent commissioner ne a censorship board na Matawalle kafin mu ƙirƙiro ƙungiyar wake da shinkafa. So sannan da muka ƙirƙiro wannan ƙungiyar, idan wanda yake da hankali, ina cikin gwamnati, sannan in ƙirƙiro wannan, sannan in ce zan jagoranci ta, kuma na jagorante ta, ban ji tsoro ba. Ai bai ma kamata wani don ya ga hoto na da Matawalle ya magana, saboda mi? Saboda dasisa irin ta siyasa. Ya kira ni, na je, kuma ko gobe kafin wannan, ko gobe Matawalle ya ce na nema na, ban da right. I'm a loyal person, ban da wani right da zan ce ba zan je ba. So babu wani basis. Sannan cikin magana, bari ma in kai wannan tambayar da kake man, shin ina son in tambaye ka, duk Zamfara kana nufin yan PDP kaɗai ne suka zaɓi Dauda Lawal Dare? The answer, the capital answer, no. Da yawa APC members sun jefa ma Lawal Dare. Me yasa? So kada yan PDP su kawo wannan confusion. Gwamnati dai Allah ya riga ya ba Dr. Lawal Dare, wada PDP wada APC, idan ya ga cancanta zai iya kira kowane ne ya ba shi condition, in ya ga dama ya accepting din offer din. Sannan wannan kwamiti ne wanda aka kawo, wanda aka ce ka zo ka ba da naka gudunmawa. Me muka ce? Cancanta. Mun ce cancanta. To an zo an ce mu zo mu kawo dalilan da ya sa muka ga cewa me ya sami, wani irin gudunmawa za mu bayar a security. Shi sa aka samu. So maganar ka gani da gwamna ko ka gani da Matawalle, a wannan lokacin permanent commissioner ne ni. Sannan ban ga dalilin da zai sa Matawalle ya ce yana nema na ba in ce ban so. Sannan tun kahin maganar ma Matawalle, what was my first thing? Mun kafa ƙungiyar wake da shinkafa Zamfara Central. Saboda wa? Saboda Kabiru na wancan 'yan doton da kuma duk wani wanda ya rungume shi. Dalilin da ya sa muka ƙawata cewa idan muka kewar da gwamnatin a cikin Central, to 50% or 80% of problem din politics na Zamfara zai zama order. Don matsalar ba cikin Zamfara take ba, matsalar inda take Zamfara Central. Kuma kowa ya san cewa wannan Kabirun na Yandoto shine ummul aba'isin. In akwai wani wanda ya kawo problem ma siyasar Zamfara, both APC da PDP, shine number one. So clearing ɗin shi out of politics in Zamfara is the best for Zamfara State, and that is why we took this step to fight him to the end. So wani ya dawo ya ce wai a ya gani da hoton ni Matawalle, to ko gidan Matawalle nike kwana, ina ruwanka? The issue kana magana mata ni minahiki ne wanda ya zo ya ce zai wa duk wani wanda ya wake minahikan ma wanda suka yi cikin minahikan wake da shinkafa, zan iya gaya maka ko su nawa ne wanda suka yi causing din problem ita wake da shinkafa ta samu matsala, mun san su. Ƙungiyar wake da shinkafa fuskantar abin da take fuskanta kawai abin da ya kama zauna za mu mai ta dariya. Dalili shine wani minahici ina za ka je, waɗanda suka zagaya suka je suka ce bari mu je PDP, mu ne muka tsaya a PDP, waɗancan sun tsaya a APC. Ba za ka ga laifin Mutumin da bai yi boko ba da yawa, ko kuma wanda bai da ilmi, ka gane? Kai kana expecting cewa in zo in ce in yi leading din wake da shinkafa, sannan ni ban zauna ban yi going beyond tunaninka ba? Kai kana tunanin haka nan? Wa in an ce PDP a Zamfara, wane ne PDP last? Ya wuce Dauda? To Dauda ya san ni lokacin tun da nake da shi, na rantse da Allah. Ai abin da nake son maka gano shine shi ita contribution na politics, in kai kana son ka yi mutunci, to ba sai ka je wurin Dauda ya baka kuɗi ba. Za mu je campaign, an baka kuɗi, security member ne, an baka kuɗi, to an sai ka. Amma mu mun kafa ƙungiya ta wake da tun daga naira 1 har abin da muka kashe ta kai inda kai, babu kuɗin Dr. Lawal Dare a ciki. Shine ake nuna contribution. So dole ita PDP ta respecting ɗinmu, dole mu mutunta ta. Idan suka neme mu za mu je, saboda mi cancanta muka ce, ba roƙonsu muka yi ba ko ba su bamu ba. Sannan fighting ɗin da aka yi, shin fighting ɗin na an yi succeeding ko ba a yi ba? Mun yi contributing ko ba a yi ba? Har wani ya ganna wai cikin hall ɗin committee of, an ce za a kwamitin da aka kira mu ba da gudunmawa. Wani ma yana tunanin yana bakin ciki, yaya aka yi aka shigo? Saboda mi? Saboda sun zare waɗanda aka ce su minahikan cikin wake da shinkafa, sun zare sun koma sun ce ai su yan PDP ne. To ai idan ana neman yan PDP a wake da shinkafa, shugaba ake kira, ka zo don Allah kan muna son a ba mu members ɗin da suka yi contributing wake da shinkafa, PDP under wake da shinkafa. Ni a matsayina na shugaba na san su. Duk wani dan wake da shinkafa ya je ya bi ta saka sama, ya je wajen wancan dan uwan shi ne, dan uwan shi kwamiti ne, yana kusa da Dauda Lawal Dare, saboda haka a sa shi cikin, an sa ka to cikin kwamiti, to an sa ka, so what? Amma in ana yi da san Lawan Dauda Dare yadda ya ɗauko ce rescue, ya ce cancanta, wa'annan abu guda biyu har gobe, har sai ran da na ga waɗansu issues ɗin da Dauda Lawal Dare ɗauko a Zamfara wanda ba su daidai da abin da ya ce ba, to daga nan ne za mu gano cewa shi ma ɗan jari hujja ne. Amma yanzu muna da yakini cewa Dr. Lawal Dare cancanta nan da ya ce da rescue da ya ce yana kansu. Don idan da zai saurari mutane, watakila ma ba za a magayyace mu ba cikin kwamiti din. Amma da aka gayyato mu cikin kwamiti, yanzu ni zama na abinda nake tunani, ina zaune akan kujerar wake da shinkafa ta kawo ni wannan matsayi da aka kawo ni. Saboda haka cikin wake da shinkafa akwai 'yan PDP da suka ba da gudunmawa har muka kai inda muka kai, kuma ni ne ya kamata in ba da sunayensu, ba su za su kai sunayen. In sun kai sunayensu an yarda da su, fine and good, duk ci gaba ne. In an tambaye mu mu ba za mu ce wayannan mu mun san mai haikai ne, amma ba mu ne mai haci. Ran da na zo ni kawo wake da shinkafa, abinda na ce ni dan APC ne, amma wannan wake da shinkafa cancanta za mu bi. Muka fara, in za ka dawo zan dawo da kai baya. Na warko tun da aka yi ba a yi clearing ɗin Lawan Dauda Dare ba da wuri. A wannan lokacin Matawalle ne kawai suna ta shagali saboda ba su da opponent, kowa ya san haka. In a dead minute aka yi clearing ɗin Dr. Lawal Dare, ka je ka diba bidiyo nawa ka gani ran da aka yi clearing ɗin shi, mun zo mun yi program cewa duk ɗan jihar Zamfara ina son ya sani cewa to yanzu da mun ce muna yin Matawalle a gwamna, a sanata muna yin kira Bilbis. Abinda na ce kenan. To ya je ya diba bidiyon da ran da aka yi clearing ɗin Dauda Lawal Dare, me na ce? Gentleman 'yan Zamfara, da can ga abin da muke kai, yanzu ko an clearing ɗin Dauda, saboda haka muna da 'yan takara guda biyu, kuma za mu zaɓi cancanta. In.
Lawal Dare ne ya cancanta, za mu zaɓe shi. Idan Matawalle ne ya ce, za mu zaɓe shi. Abinda na ce kenan. In kuma babu wannan bidiyon, sannan in akwai wani wanda ya ce na fito fili ƙarara na ce Matawalle ne ya cancanta, na ba shi miliyan 1 duk inda yake, saboda na san abin da nake. Ni ba jahili ba ne, ni ba wawa ba ne, ni ba ban da hankali ba, ni ba ɗan ƙwaya ba ne. So waɗanda suke da tunanin cewa bai dace ko kuma wannan kwamiti da muka shigo na security, bari in gaya maku, idan gwamnatin PDP ta kira mu mu ba ta shawara akan security, ina ganin idan aka ƙida ɗaya da biyu a cikin Zamfara yanzu, in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu. Dalilan da yasa na ce haka, saboda na zauna cikin security team na Matawalle kusan shekara 4 ko shekara 3. Na san badakalar da aka yi, kuma na san abin da aka yi ba daidai ba, kuma na san problem ɗin, kuma na san yadda za a yi solving ɗin shi. Sannan bayan wannan an yi kidnapping ɗina, Allah ya kai ni gaban ɓarayin nan, waɗanda 'yan siyasar da suke da hannu dumu-dumu, waɗanda suke kidnapping, wanda suke tare da bandit, wanda suke tare da waɗannan waɗanda suka yi mugu-mugun aika-aika, na san su, kuma na san yadda za a yi da su, kuma na san maganin su. Sannan ba ina wannan ba ne, ba ni na kawo kaina a wannan kwamiti ba, cancanta aka gani yasa aka kawo ni. Saboda haka duk wani wanda yake tunanin cewa wai a APC ko kuma na yi ai kaza here and there and there, to ya aje shi gefe guda. To idan nace na yi da kamfen fa, ai kamar mutum ne ya ce kai kahiri ne, ya ce oh la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama mi? Ya zama musulmi. So idan dan APC ne yau na je nema PDP aiki ta kira ni, na zama dan mi? Dan PDP. So menene ciki? Akwai wani criteria, akwai wani qualification, contribution ɗin da wake da shinkafa ta bayar? Kai da kake magana kana PDP, kana ganin cewa ba mu ba da contribution da hinaka ba? Ba mu ba da contribution da hinaka ba? Haka buɗe baki kai wata magana banza da wofi da sauransu. Saboda haka ba daidai ba ne, kada ku kawo ma wannan tafiyar tangarɗa. Ko a baya abin da nake magana a kai, Dr. Lawal Dare, wanda Allah ba gwamnan jihar Zamfara na yanzu, mutum ne wanda the way I look at him, very intelligent. Kakka ɗauka ɗan shirme ne. Duk wanda ya riƙa matsayin da ya riƙa a banki inda sensitive place har ya kai inda ya kai, to ya wuce ƙarfin ka zo ka gaya mashi wata maganganu wanda ba su dace ba. Dr. Lawal Dare bai taɓa yin ko kansila ba, ballantana a ce permanent commissioner ko this ko that a politics. Ya kwashe muna, ya share muna hawaye. Waɗanda suke ganin cewa su 'yan Zamfara a yan wanda suke ɗauki kansu ai ita siyasar Zamfara in kai baka santa ma baka santa ba. To yau gashi wanda ma bai yi ba, Allah ya ɗauki mulkin ya bashi. So fatan da muke masa shine ya yi haƙuri da mutane, zai ga the good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. Da yanzu irin kamar wannan magana kwamiti din, wallahi tallahi, je ka diba list din, je ka diba list din. Ni a farko ma gaba ɗayan da aka yi list an turo man babu sunana, ba a sa ni ba.
Kuma lokacin da nake expecting ma a sa sunana cikin main committee, ba a sa sunana ba. The only ask question I ask bai wuce mutum ɗaya ko biyu ba, and the answer they give me, I was satisfied with it. Don ba farawa ne kawai nan, amma wani abin da yake gani tun da ba a sa shi cikin wannan kwamitin ba, ya ba da wata contribution, wanda ya ba da contribution ba a gani ba. Saka kwamiti ba shi ba ne. Waɗanda suka shiga wannan kwamiti, ba kowa zai samu appointment ba, ba kowa zai samu appointment ba. Sannan I was very happy cikin kwamitin ne aka ce sacrifice ne. To yanzu an ce mu zo mu yi kwamiti, an ce mu ba da gudunmawa, mu yi sacrifice, mu ci gaba da saka. Mu tun daga farkon campaign din Dauda Lawal Dare sacrifice muke yi. In kuma akwai wani dan PDP wanda ya ce an aiko shi ya kawo ma yan wake da shinkafa a jihar Zamfara, to ina challenging din shi. Ina nan da rai kuma ina nan da rai. Kamar ni ce, babu wani party da ya ba mu kuɗi muka yi wake da shinkafa a Zamfara, babu shi. Naturally kun san APC ma ba za su ba mu ba, saboda automatically we are going against da kace cancanta. Duk ɗan APC abin da yake gani cewa da su muke. So automatically the only thing they can do shine don Allah mu ba wannan tafiyar wake da shinkafa. An babu wani organization da zaka zo wanda ba za ka samu challenges ba. Mun samu a lot of challenges a wake da shinkafa. An haɗa muna, akwai munafikan da aka biya kuɗi su zo su ce su wace ta shinkafa da wake. But lokacin da suke son su yi wannan, mun riga mun kai ganga, mun kai peak ɗin da muke son mu kai, mun isar da saƙo, mun bar jama'a su yi hukunci da kansu, kuma sun yi hukunci. Alhamdulillahi, Dr. Dauda Lawal Dare shi aka zaɓa a gwamnan jihar Zamfara. Kamar yadda nace, muna nan, ba za mu tsaya a nan ba. Da mu da matanmu da iyalanmu da malamanmu, mu ci gaba da addu'a ma Dr. Dauda Lawal Dare da gwamnatin shi gaba ɗai, don ɗaya mu samu zama lafiya. Don abin da muka yi magana, duk program ɗin da muka ɗauko, abin da a cikin file ɗinmu na wake da shinkafa shine yake file ɗin PDP na Dauda. To akwai relationship ko babu? Akwai relationship. Magana tsaro, abin da muke magana, idan Dauda zai ɗauki tsaro da muhimmanci, a ce me mutane sun yi noma, akwai kamfanin taki, a sai plan taki a ba su, wallahi ba sai ya koma kamfen ba. Su talakawa kenan. Kuma mu muna tabbaci cewa Gusau, cikin Gusau, ba maganar ruwan sha ba, it will be clear. Duk wannan matsala da ake ganin cewa state capital ya kamata a ce ta yi shi, we are going, Dauda is going to do it. Abin da ya ce kenan, kuma abin da a cikin ƙudurin shi, ba mu taɓa zama da shi muka yi ba, amma abubuwan da muka hango wanda ya ce ya zo ya rescuing, sannan mu mun san cewa muna da taimakon da za mu iya yi a yi rescuing. To me yasa ba za mu bayar ba? Me yasa ba za mu bayar ba? Dole mu bayar. Ba wai ko da ba Dauda ya ci gwamnatin jihar Zamfara ba, aka kira ni aka ce tun da ni ina kishin Zamfara kuma ina son a gyara Zamfara, aka kira ni, ko ina bacci wala zan zo in yi. So ka daina damun kanka da waɗansu abubuwa game da security. Ai abubuwan suna da yawa, ba cikin media za mu yi su ba. Problem ɗin Zamfara ba cikin irin waɗannan issues ɗin za su yi su ba. Za mu rubuta comprehensive report mu miƙa mu bashi. Akwai abin da ni sani wanda nake tunanin duk wanda ya san sirrin Zamfara security bai sani ba. Akwai kuma abin da wani ya sani wanda ni ma ban san shi ba. To idan muka haɗa shi muka tura shi, zai yi amfani da shi. Saboda haka ina fatan alheri ga wannan gwamnati, ina fatan alheri ga jihar Zamfara, ina fatan alheri ga mutanen Zamfara, sannan ina fatan alheri ga kaina da iyalaina.
So Ubangiji Allah shi ba mu sa'a.